Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Tuchel ya raba maki da Tottenham karon farko a haɗuwa ta shida. 'Yan Real Madrid da suka ziyarci Almeria a wasan farko a La Liga. Forest ta ci West Ham a wasa na 200 da ta yi a Premier League. Daga ƙarshe kuma za ku ji cewa wato an hukunta Tuchel da kuma Conte, ma'ana coach ɗin Chelsea da kuma na wato Tottenham, akan faɗan da suka yi a filin wasa a yau. Kafin mu karanto muku cikakken waɗannan rahotannin, ku ji idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma koda ma ai mana subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Ga dai cikakken rahotannin. Tuchel ya raba maki da Tottenham karon farko a haɗuwa ta shida. Chelsea ta raba maki da Tottenham bayan da suka tashi 2-2 a wasan hamayya a karawar mako na biyu a Premier League a Stamford Bridge ranar Lahadi. Sabon ɗan ƙwallon Chelsea ta ɗauka a bana, wato Kalidou Koulibaly, shine ya ci ƙwallo a minti na 19 da fara ta maula. Ya zama na farko ɗan wasan Chelsea da ya ci ƙwallo a wasan farko a Premier League a ƙungiyar tun bayan wato Michael Essien a Maris ɗin shekara ta 2006. Bayan da suka koma karawar zagaye ne Tottenham ta farke ta hannun wato Pierre-Emile Højbjerg, sai dai minti 9 tsakani Chelsea ta ƙara na biyu a hannun Reece James. Sai dai kuma dab da za a tashi Tottenham ta farke wato ta hannun Harry Kane, ƙwallo na 184 kenan da ya zura a raga a Premier League. Ɗan wasan tawagar Ingila ya yi kankankan da Sergio Aguero a tarihin yawan wato zazzaga ƙwallaye a raga a ƙungiya ɗaya, kowane yana da 184. Kawo yanzu Thierry Henry ne kan gaba a cin ƙwallo wato 43 a Premier League a wasan hamayya na ƙungiyoyin birnin London, sai dai Harry Kane mai 42. Haka Jermain Defoe ne mai tarihin ƙwallo 15 da ya zura a dab da za a tashi wasa a Premier League, sai Kane mai 13. To sai dai kuma an baiwa wace kocin ɗin Tottenham Antonio Conte bayan tashi daga karawar. Karo na shida kenan da kocin Chelsea Thomas Tuchel ya haɗu da Tottenham a wasan da ya fuskanci karawa ta hamayya a birnin London. Tuchel ya fara wato jan ragamar Chelsea ranar 6 ga watan Janairun shekara ta 2021 bayan da Paris Saint-Germain ta sallame shi. Wasannin da Tuchel ya doke Tottenham kakar wato shekara ta 2022 zuwa 2023 Premier League ranar Lahadi 14 ga watan Maris shekara ta 2022, sai kakar wato ta shekara ta 2021 zuwa 2022 Premier League ranar Lahadi 23 ga watan Janairun shekara ta 2022, inda Chelsea ta doke Tottenham ci 2-0. Sai kuma League Cup wato ranar Laraba 12 ga watan Janairun shekara ta 2022, inda Tottenham ta yi rashin nasara a hannun Chelsea da ci 1-0. Sai kuma League Cup ranar Laraba 5 ga watan Janairun shekara ta 2022, inda Chelsea ta doke Tottenham da ci 2-0. Premier League ranar 19 ga watan wato Satumba shekara ta 2021, Tottenham ta rashin nasara a hannun Chelsea da ci 3-0. Sai kuma kakar wato shekara ta 2020 zuwa 2021 Premier League ranar Alhamis 4 ga watan Fabrairu shekara ta 2021, Chelsea ta lallasa Tottenham ci 1-0. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Ɗan wasan Real Madrid wato da suka ziyarci Almeria a wasan farko a La Liga. Real Madrid ta ziyarci UD Almeria domin buga wasan farko a kakar La Liga ta shekara ta 2022 zuwa 2023 da za su kece reni ranar Lahadin nan.
Ƙungiyar Almeria ce ta yi ta ɗaya a gasar mai daraja ta biyu a bara da ake wato kira Segunda Division. Hakan ya sa kai tsaye ta samu tikitin buga La Ligar bana. Almeria ta koma buga La Liga bayan kaka 7 rabonta da wasannin. Tuni kocin wato Carlo Ancelotti ya bayyana 'yan wasan da Real Madrid za su fuskanci Almeria. 'Yan wasan Real Madrid: masu tsaron raga Courtois, Lunin da kuma Luis Lopez. Masu tsaron baya wato Militao, Alaba, Vallejo, Nacho, Odriozola, Rudiger da kuma Mendy. Masu buga tsakiya Toni Kroos, Modric, Camavinga, Casemiro, Valverde, Lucas Vazquez, wato Tchouameni da kuma wato Dani Ceballos. Masu cin ƙwallaye Eden Hazard, Benzema, Asensio, Vinicius Junior da kuma Mariano. Real Madrid ce ta lashe kofin kaka da ta wuce wato jumla na 35 ba wadda ta kai ta ɗaukar kofin babbar gasar ta maula ta Sifaniya a tarihi. Real Madrid wato mai harin lashe kofi biyar ko shida a bana ta ɗauki UEFA Super Cup a bana bayan da wato ta ci Eintracht Frankfurt ci 2-0 a ranar Laraba a Helsinki. Real wato na fatan cin La Liga da kuma Copa del Rey da kuma wato Spanish Super Cup da kuma Champions League da kuma FIFA Club World Cup a kakar nan. A bara Real Madrid ta ɗauki kofi uku da ya haɗa da wato Spanish Super Cup da kuma La Liga da kuma Champions League. Kar a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa akan wannan tasha tamu. Forest ta ci West Ham a wasa na 200 da ta yi a Premier League. Nottingham Forest ta ci wasan farko a gida a gasar Premier League a bana bayan da ta ci West Ham ci 1-0 ranar Lahadin nan. Wasan farko a babbar gasar ta mola ta Ingila da ta buga a gidan tun cikin Mayun 1900 wato da 99 a lokacin Kyle Williams ya ci Leicester City ci 1-0. Ɗan wasan Najeriya Taiwo Awoniyi, wanda ta ɗauka mafi tsada a bana a tarihin ƙungiyar, shine ya ci mata ƙwallo a City Ground bayan wato shekara 23 rabonta da Premier League. Forest ta buga wasa na 200 a Premier League kenan da cin ƙwallaye 60 da kuma canjaras 59 da shan wato kashi a fafatawa 80. Wannan shi ne karon farko da Forest da West Ham suka buga wasa tun kakar zagaye na uku a FA Cup a Janairun shekara ta 2014, inda Forest ta ci wato 5-0 a City Ground. Nottingham Forest ta kammala ɗaukar ɗan ƙwallon Watford wato Emmanuel Dennis kan fam miliyan 20 da tsohon ɗan wasan Crystal Palace wato Cheikhou Kouyate. Tun ranar Asabar Nottingham Forest ta sanar da kammala cinikin. Kenan ƙungiyar ta ɗauki 'yan wasa 14 kawo yanzu a kakar bana. Ɗan wasan wato tawagar Najeriya Dennis mai shekaru 24 ya ci ƙwallo 10 a League a karawa 35 a Watford a kakar da ta wuce. Ya yi wa Watford wasa biyu da ta fara bugawa a bana, amma bai yi karawa da ta doke Burnley ci 1-0 a ranar Juma'a a Championship ba. Kouyaté, ɗan ƙasar Senegal mai shekaru 32, kwantaraginsa ya ƙare a Palace a watan Yuli, ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka biyu a Forest. Ya buga wasa 31 a bara, wanda ya koma Crystal Palace daga West Ham a shekara ta 2018. Ana kuma alaƙanta Forest da cewar za ta ɗauki ɗan ƙwallon wato Atalanta Demo Pirillo. Forest ta sayi ɗan wasan tawagar Najeriya Taiwo Awoniyi daga wato Union Berlin a mataki mafi tsada a tarihin ƙungiyar. Forest ta yi nasarar cin West Ham ci 1-0 a wasan mako na biyu a gasar Premier League ta bana a ranar Lahadi. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu.
Kada da ya amanta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa ko da yaushe da zaran mun ɗaura. Nan kuma a yi subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.